Wata rana muguntar da muke wa marayu shi ke mai da su manya. Akwai matar da aka bata riƙon yara, ita ta haifi 'ya'ya biyar, sai aka bata riƙon yara guda biyu, ta haɗa guda bakwai. Malam, matan nan bata san amfanin riƙon maraya ba. 'Ya'yan nan nata biyar sai ta ware musu abincinsu daban, su waɗannan biyun ta zuba musu nasu daban. In an zo kwanciya sai ta sa 'ya'yanta inda yake da fanka, inda sauro ba zai cije su ba. Su waɗannan marayun sai ta ajiye su ko gidan sauro babu, inda sauro zai cije su. In ta tashi yin wanka sai ta fara wa 'ya'yanta, kafin ta zo kansu ta gaji, sai ta ɗan mummulka musu ruwa. In za a yi ɗinki sai ta fara yi wa 'ya'yanta, ɗan guntun yadin da ya rage sai a waɗannan marayu. Makaranta aka tashi aka zaɓa musu makaranta mai tsada, ta sa babansu ya saka su nata a ciki. Wannan marayun kuma sai ta sa aka kai su makarantu public, makarantu marasa daraja. Malam, duk ta yi ta yin abubuwa wai nata dai. Malam, da Allah ya tashi, yaran nan da suka tashi, ashe wannan mugunta da take musu sai ya ƙara musu kuma ƙarfi da ƙwazo da himma da rashin shagwaba da tashi ka nemi na kanka. Yara suka dage, malam, suka dage, suka dage. Allah kuma sai karkato da albarka zuwa gare su su biyu. Waɗancan nata da yake 'yan gata ne, ba ma sa tsaya su karatun, ba su dage ba. Su ko da suka san ba su da gata sai Allah, sai suka dage. In an musu, an ba su homework, su zo su ta yi. In ana karatu su tsaya su fahimta, su kwana suna nazari, tunda ma sauro ya hana su bacci. Waɗancan suna gidan sauro, su ba cikakken ƙoshi suke ba, rashin ƙoshin sai ya sa ƙwaƙwalwarsu tana aiki. Wannan ku an cika musu sun ƙoshi, sun yi hamma, sun kwanta, an lulluɓe su. Malam, wannan biyun suka yi karatu mai kyau, suka samu aiki mai kyau, suka samu rayuwa mai kyau fiye da waɗannan 'ya'yan nata guda biyar. Domin kuke zaton za su yi mata sarama? Ita da kanta sai ta fara kuma gane cewa ta tafka kuskure. Waɗanda ta wa mugunta, Allah ya karɓe su, ya mai da su wani abu. Waɗanda ta yi magata ba su kai darajar waɗancan ba. Kuma yanzu an wayi gari mijin nata ita ma ya rasu, ita ma 'ya'yan nata sun zama marayu, ita ma tana buƙatar tallafi. Sai zama waɗancan biyun su suka yi arziki, suka ɗauki nauyinta da ita da 'ya'yan nata. Idan suka zo kawo mata abu, har sai da suka gina mata gida, suka sai mata mota. In ta kalle su sai ta sunkuyi da kai tana hawaye, su ce, "Ba mama, ba mama, kake ji komai, ba wani abu, wallahi ba wani abu, kake ji komai, ba wani abu." Sun san kukan da take yi na muguntar da ta yi musu ne Allah ya tsallakar da su. Ba wai kukan an kyautata mata ba ne, a'a, sakacin da ta yi. To wannan darasi ne, darasi ne. Ku mata kuna jiyo ni, darasi ne. Wani Allah ya kaddara rabuwa da matarsa, ya ɗauki ya ya baki, ko ya ɗauki ɗa ya baki. Wani Allah ya kaddara matarsa ta rasu, yana da ‘ya'ya, ya auro ki, sai ki zo ki ce ai ‘ya'yan kishiya ne, ki tai musu azaba, ki tai musu mugunta. Ko a cikin danginki, ko yake ko kanwarki ko ƴar uwarki ta rasu, a baki riƙon maraya, ki ta azabtar da shi. To waɗannan ake azabtar wannan, wataran su Allah yake mai da su wani abu. Wanda haka mugunta da zaki, watakila ke zaki gina ramin mugunta, kuma ke zaki faɗa. So da haka matan da suka yi fice wajen riƙe marayu da kula da marayu da yi musu abin nan, su ƴaƴansu sun fi albarka, saboda kina kula da na wani, ke ma sai Allah ya kula da naki. Kina kiyaye na wani, sai Allah ya kiyaye naki. Amma kina mugunta ki lalata rayuwar na wani, to sai ki ga muguntan nan ta dawo kanki, domin ramin mugunta ka gina shi gajere, domin wata rana kai zaka faɗa ciki. Saboda haka a taƙaice, muna godiya ga wannan makaranta